Saboda haka ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana. Abin duniya abin banza ne. Saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe iyalinku, ku riƙe jama'ar da aka sa a ƙarƙashin.
Mai gaskiya Janar Buhari Hero. Wannan su ne kirari da ake wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. Kafin rasuwarsa ya kasance wani jigo kuma zakaran gwajin dafi a cikin 'yan siyasar Najeriya. To shin ta wane hanyoyi 'yan Najeriya za su dinga tuna Janar Buhari? Saboda haka Halal ta zaƙulo wasu manya-manyan abubuwa. Na farko, 'yan Najeriya su dinga tuna Janar Muhammadu Buhari da gaskiya. Take ne da laƙani da ya samo asali tun da jimawa tun yana aikin soja, inda aka ce yana da gaskiya da riƙon amana. Masu masa wannan take suna dogaro da cewa har yanzu ba a taɓa kama shi da wani laifi da yake da hannu dumu-dumu a ciki ko kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu da aka tabbatar da haka ba, saɓanin sauran irin 'yan siyasar Najeriya. Abu na biyu shine yaƙi da cin hanci da rashawa. Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ne da yana hawa kan karagar mulki ɓarayin gwamnati suka dinga gaggawan dawo da kuɗaɗen da suka sace, wanda da sun ɗauke su ne da nufin su yi rubda ciki a kansu. Amma saboda irin kwarjini da tsoronsa da ake ji, hakan ya sa suka dinga aman kuɗaɗen da suka handame. Kuma bayan hawa mulkinsa ya yi iya ƙoƙarinsa, ya jajirce don ganin cewa an kama alƙalai da wasu masu hannu dumu-dumu a harkar badakalar cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Wannan ya faru ne a farko-farkon mulkinsa. Sai dai daga ƙarshe abubuwa sun zo sun taɓarɓare. Yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. A mulkin Janar Buhari ne aka yi fito na fito da ƙungiyar Boko Haram, inda aka samu gagarumin nasara a kansu. Ko da ba a daƙile ko an ga bayansu gaba ɗaya ba, amma an yi nasara wajen raunata su da rage musu ƙarfin tasiri a yankin Arewa maso gabashin Najeriya da suka haɗa da jihohin Gombe, Bauchi, Taraba, Yobe, Borno. Kafin zuwansa an shiga cikin tashin hankali da firgici da ƙuncin rayuwa gami da asarar rayuka a sanadiyyar ayyukan ta'addanci na wannan ƙungiya. Amma cikin ikon Allah a mulkinsa da ya yi na tsawon shekaru 8 ya yi nasara wajen rage ƙarfin wannan ƙungiya har an manta da tashin bama-bamai da sauran ayyukan ta'addanci da ƙungiyar suke yi a garuruwa daban-daban na arewa maso gabashin ƙasa. Abu na gaba da 'yan Najeriya za su dinga tuna marigayi Janar Muhammadu Buhari da shi shine sauyin kuɗi na naira 500, 1,000 da 200 wanda aka gudanar da shi a ƙarshen zangon mulkinsa na biyu dab da zaɓen shekara ta 2023, wanda hakan ya jefa al'umma cikin mawuyacin hali, musamman talakawan ƙasar da 'yan ƙauye wanda ba su da asusun banki. A sanadiyan haka jama'a da dama sun yi Allah wadai da wannan ƙudiri na tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Wannan dalili ya sa cewa za a ci gaba da tunawa da shi a tarihi. Duk da dai sun yi yunƙurin kawo ƙarshen saye da sayarwan ƙuri'u ne a zaɓen 2023, sai dai haƙarsu ba ta cimma ruwa ba, ta inda aka jefa al'ummar ƙasa cikin wahala kuma masu kuɗi suka sayi ƙuri'u a filin zaɓe. Wannan dalili ne ya sa za a ci gaba da tunawa da Janar Muhammadu Buhari, kasancewar wannan ba shi ba ne karonsa na farko na sauyin kuɗi, a mulkin soja ma ya taɓa sauyawa. Abu na ƙarshe shine tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa. A mulkinsa talakawa da yawa sun fara shiga halin ni'yasu biyo bayan shi aka zaɓa domin ya zo ya fitar da kitse a wuta. To amma ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Maimakon a samu sauƙin rayuwa sai al'amura suka dinga ta'azzara. Aka dinga kwana da yunwa, aka dinga shiga mawuyacin hali, aka ninka kuɗin man fetur saɓanin yadda ya ce zai rage. Aka dinga ciyo bashi. Ayyukan ta'addanci bayan nasara da aka yi a arewa maso gabas, sai kuma ga wani ya ɓullo a arewa maso yamma. Duk akan mulkin Janar mai gaskiya. Wannan na daga cikin manya-manyan abubuwa guda biyar da za a dinga tuna mulkin marigayin, walau na alheri ko akasin haka. Allah ya ji ƙanmu ya sa mu cika da imani in namu ta zo. Amin.